ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Kowa ya addu'a da abin da ya dame shi saboda girmama wanda muka yi wa annabi. Allah ya yi duk bala'in da yake damu, duk musibar da ta tunkaro ƙasar nan, Allah kai mana maganin ta saboda alfarmar da kai a cikin manzon Allah. Ka hore mana rayuwa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ka dawo mana da nutsuwa da albarka da take cikin ƙasar nan. Allah ka bubbugo da alkhairanka a cikin ƙasar nan, ka ɗauke mana wannan tsada da bala'i da tashe-tashen farashi, ka saukan mana da alkhairanka da kwanciyar hankali. Allah mun kawo kuka gurinka dan girman manzon Allah, ka yaye wa al'umman manzon Allah wannan hali da ake ciki, ka kawo mana ɗaukin ka Allah saboda girman masoyinka manzon Allah. Kowa ya faɗa wa Allah kuma bukatarsa. Kafin mai addu'a, idan Allah ya kai mu gobe, wannan masallaci ya tanadi likitoci da magani da duba marasa lafiya da za a yi da ainihin marasa lafiya kamar ciwon sukari ko masu hawan jini ko waɗanda suke fama da rashin lafiya ta malaria da sauran dai cututtuka. Domin tanadi likitoci, gobe ƙarfe 8 za a duba su kuma a ba su magani kyauta saboda annabi Muhammadu. Muna roƙon Allah ya yi wa al'umman manzon Allah damuwarsu. Allah ya yi mana wannan rashin lafiya, ya yi mana wannan lalurori. Allah ya karɓa abin da muke yi, ya nuna wa manzon Allah. Kowa da bukatarsa Allah ya biya masa. Allah ya amince mana. Karfe 8 na safe da izinin Allah za mu fara wannan. Muna roƙon Allah ya karɓa abin da muke yi. Allah ya saka duk wanda suke ba da gudunmawa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ga khatama ta alqur'ani da muka yi na ƙarshen wata, ita ma mun batta hadiya ga ruhin manzon Allah, mun batta hadiya ga ruhin annabi Muhammad. Duk abin da Allah yake bayarwa an karanta Qur'ani, Allah ya kai wa manzon Allah da yawun duk wanda ya zo masallacin nan, hadiyarsa ce da kyautarsa zuwa ga manzon Allah. Allah ya sa annabi ya da muna son sa, ya sa mu cikin masoyansa na hakika. Allah ya karɓi ayyukan mu. Cika da Fatiha, salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين